Kamar yanzu me muke ciki a cikin shirin mu tattauna, duba da abin da muka tattauna jiya? Ka san tatsuniyar gizo ba ta taɓa wuce ta koki ba.
Gaskiya.
Dan duk lokacin da aka ce, kamar yadda ka faɗa jiya bayan ka naɗe tabarmar shiri, ka ce batun maganar takaddamar Iran da Isra'ila da Amurka abin nan ne wanda mu a media parlance muke cewa developing story.
Labari ne da zai ta ɗoruwa.
Wanda ke ta ɗoruwa.
Sai iyakan yadda
sai iyakar kullum. Kuma Arewa Radio, idan ka duba babban hoɓɓasan da ta yi tun daga lokacin da aka dawo da mu, lokacin da muka yi sallama mun tafi hutu na azumin watan Ramadan, katsam sai ga yaƙi ya barke tsakanin Isra'ila da Amurka da kuma Iran. Masu sauraro suka dage da matsin lamba, amma ba diplomatic pressure ba ne, ba matsin lamba diplomasiya ba ne irin wanda ake akan Hormuz. Sai mu ko muka samu matsin lamba daga masu sauraro kan cewa mu dawo A san ma me ake ciki.
a san ma me ake ciki.
Tunda muka dawo muka samu kamar sati 2, dab da sallah saura sati ɗaya da rage muka tafi hutun sati ɗaya. Bayan sallah kuma da kwana 2 zuwa 3 muka dawo, yanzu kuma muna nan. Wato Arewa Radio ita babban burinta a nan shine kullum bukatun masu sauraro take duba. To don haka sai Mutane su san me ake ciki.
mutane su san me ake ciki.
Kuma duba ga irin responses na martani da muke samu daga mutane baka da baka da wanda suke turo saƙonni, mun yadda cewa miliyon al'umma suna godiya ga gidan rediyon Arewa, saboda ba a samu wani kafar yada labarai a nan Kano kamar yadda suka tabbatar mana, wanda suka yi updating ɗinsu, suka ƙara musu haske akan ilimin da aka ba su na wannan yaƙi da ake tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka kamar Arewa Radio. To babu yadda za mu sai dai mu ma mu ce bari mu iya bakin ƙoƙarin mu kamar yadda muka saba yin alkawari cewa ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba mutane sababbin ci gaban da aka samu akan abubuwan da suke faruwa akan wannan takaddama ta diplomasiya da ke tsakanin Amerika da Isra'ila da Iran. To yau me muke ciki?
To Babash, kamar dai inda muka tsaya din ajiya, a karan farko ka iya cewa shugaban ƙasar Amurka ya ce zai yin, kuma ga dukkan alamun yayi magana akan rufe ko kuma toshe hanyar shiga mashigar ruwa, ko kuma in ce wannan me ake cewa ba zirin kansa ba. Ai magana kake yi dama akan ita ma Amurka ta rufe inda jiragen ruwan ƙasar Iran suke tasowa, watakila domin a toshe abin da ya shafi harkoki na tattalin arziki na ita kanta, na cinikayyar da sauransu. To a karan farko ka iya cewa shugaban ƙasar na Amurka ya yi wannan abin kamar yadda buƙaci sojin ruwan Amurka su yi. Ana maganar cewa ya zuwa safiyar nan akwai jiragen ruwa da ya kamata su fita, wanda dalilin wannan abun kusan guda 3,200 ba su iya wucewa ta nan ba. Kana magana akan abin da ya shafi harkoki na tattalin arziki daban-daban, saboda ana maganar akan cewa man fetur ɗin da ƙasar China ma take amfani da shi, kusan kaso 3 daga ƙasar Iran take samu. Harkoki na tattalin arziki kamar yadda aka saba ta duniya. Sana a ɓangare guda kuma akwai magana akan cewa ministan harkokin wajen ƙasar Rasha Sergei Lavrov ya isa ƙasar China domin tattaunawa akan abubuwa da dama da diplomasiya, kuma ɗaya daga cikin abin da za a tattauna a kai har da wannan turka-turka da ka iya cewa tattalin arziki ne da zai shafi sassa daban-daban na duniya. To amma kafin mu je ga abin da ya shafi wancan ɓangaren, kasan jiya mun yi magana akan harin nan da dakarun sojin saman Najeriya suka kai a wannan gari na Jilli, Kasuwa.
a wannan kasuwa. Kwarai da gaske.
Wadda take kan iyaka tsakanin jihar Yobe da kuma jihar Borno. Akwai wasu fayafaye na bidiyo watakila da ya kamata a ce mu ɗan ɗura akan wancan labarin wanda suka fito, wasu daga cikin waɗanda abin ya shafa kai tsaye, duk da cewa har ya zuwa wannan lokaci kai tsaye rundunar soji ita dai bata fito ta ce fa fararen hula ne waɗannan abin suka shafe su ba. To amma akwai kafafen yada labarai daban-daban da suka tattauna da wasu daga cikin waɗanda wannan abin ya shafe su. Gaskiyar magana, idan ka gansu da kuma irin tambayoyin da aka musu waɗanda abin ya shafa, ka iya cewa eh, fararen hula ne waɗannan mutanen da abin ya shafa.
To ka san Abu ne mai wahalar gaske, abu ne mai sarƙaƙiya. Shi a irin wannan bigiran, kamar mutum ne a nuna shi a ce wannan ba mai gaskiya ba ne, wannan mugu ne, to ba wani goshi a jikinsa da zai tabbatar maka da haka.
Watakila abin da ya sa na ce haka, akwai ɗaya daga cikin wanda wata kafar yada labarai ta tattauna da shi a Radio France International ta tattauna da shi, magana yake akan cewa shi ya je ne ma akan siyan dabbobi.
A ita kasuwa?
A ita kasuwa.
To ai ka
Tunda kasuwa ce wadda ta irin ta ƙauye ɗin nan, wadda mako mako take ci, yawa, kuma akwai harkoki na abin da ya shafi dabbobi da sauransu.
ci sati To amma babban abin da ya kamata mu kalla kafin mu kai ga batun dako da wato menene hukumomin sojin sama za su bayar da a matsayin martanin abin da ya faru, wanda muke jira, al'ummar Najeriya suke jira a nan, shine ai dama ko a jiya, kamar yadda na nuna ta'aliƙin, ai na dubi tsarin yadda ake kai irin wannan hare-haren ta sama, wanda kuma shi jirgin yaƙi na zamani ba irin na'urorin da babu a cikin shi, har ma na bada
Haka ya kamata jirgin yaƙin ya kasance kenan.
Kwarai da gaske. Kuma akwai abin da ake kira aerial surveillance ɗin nan, na yadda ake atisayen sama da irin yadda ake ɗauka aerial pictures na hotuna wanda suke Tattara bayanai.
wanda suke tattara bayanai da su.
Kuma ka san duk wani abu da za a kai game da hari daga sama, kafin a kai ana buƙata a ce an samu abin da ake kira cikakken rahoto na bayanan sirri. Ka san ko a jiya ma na ba da reference da ba da misali da kisan gillar da aka yi wa kwamandan Iran da ke Syria, Kasim Soleimani, lokacin da ya taho a jerin gwano na convoy, wanda kuma a motocin ɗaya bayan ɗaya ɗin nan akwai motar da shi Kasim Soleimani da ke ciki. Kuma aka wayi gari jirgi mara matuƙi shine aka yi amfani da shi aka yi wa shi Kasim Soleimani kisan gilla, saboda jirgin da ya taho, tun da drone ne, jirgi ne mara matuƙi, setin inda jerin gwanon yake, motar da take ciki mai sauke wadda Kasim Soleimani ɗin yake ciki, a nan aka yi amfani da bom ɗin da aka liƙa a jikin wannan drone ɗin, wanda kai tsaye kan wannan jerin gwanon ya bi, kuma daidai motar da Kasim Soleimani da ke ciki. To kaga idan ka duba, idan jirgi mara matuki, kamar yadda na faɗa jiya, zai iya gane target ɗin da zai kai wa hari, to ina ga jiragen da suke da combat pilot ɗin, sojojin yaƙin da suke cikin wannan jirgi? To amma abin da yake faruwa a nan, mun kalli abin ta wannan ɓangaren cewa ya kamata a ce hukumomi ba a samu irin wannan sabanin ba, saboda yanzu in ka duba daga lokacin da wannan ibtila'i ya faru, an samu irin wannan repeated accidental errors, wato irin waɗannan kurakurai masu haɗarin gaske wanda aka gansa a matsayin kuskure. Sai dai shi Bahaushe, kamar yadda ya ittifaki, ba a maimaita kuskure a sake maimaita kuskure. Kuskuren da aka maimaita, aka sake maimaita, aka kuma maimaita, to wannan yana zama ganganci. Sai dai abinda muka nemi hukumomin soja, kamar yadda 'yan Najeriya suke dako, a tsaya a duba a ga menene musabbabin wannan abin da ya faru, tunda kusan kamar yadda bincike ya nuna, ire-iren irin wannan accidental error ɗin da ake samu na kuskure wajen kusan kimanin sa 13 ya faru a cikin 'yan shekarun nan da aka fara Boko Haram. To kaga idan ka tsaya ka duba, za ka ga wani abu ne wanda yake ya kamata a ce duk lokacin da za a kai irin wannan har-hara, a tabbatar da an ɗauki precautionary measures. Abin da ke nufi matakan kiyaye.
A yi taka
A yi taka tsantsan, saboda dole ne dama a hare-hare irin wannan akwai abin da ake kira collateral damage. Kuma a yaƙi akwai lokutan da zaka ga ana samun irin wannan matsalar, maimakon a taɓa inda ya kamata a taɓa kai tsaye, farar hula ma wasu lokuta sukan samu kansa a cikin wannan ibtila'in in ya zo a doro irin na tsautsayi. To kaga idan aka duba, duk mun kalli wannan aspect ɗin jiya. Sannan kuma kasuwar nan da aka ce kusan kimanin shekara nawa?
5, kamar yadda gwamna
To kaga a kimanin shekara 5, gaskiyar magana su kansu mutane, tunda gwamnati ta ce ta haramta buɗe wannan kasuwa tsawon shekara 5, to su ma kuma ta ɓangaren al'umma wanda suke bibiyar wannan kasuwa ko suke cin wannan kasuwa, babu dalilin da za su sa su su buɗe kasuwar da kansu su ci gaba da hada-hada ba tare da izinin gwamnati ba. To kaga irin wannan abubuwan dama ake gudu. Dan lokacin da gwamnati ta kafa doka, ai shi kasuwancin ba wai gwamnati fitowa za ta ce wai kada ɗan kasuwa ya kasuwa, kada mutum ya fita ya nemo abinci. A'a, in abu ya zo da haɗari, akwai gurare waɗanda suke flash points ne wanda ake kauce musu a lokacin da ake fuskanta haɗari. To amma dai
Wataƙila haɗarin ita gwamnati ta hango.
Ita shi ta hango.
Kuma.
Kuma dama magana kake yi ta guri ne wanda irin abin da ya shafi abin da ake cewa sadarwa ma abu ne mai matukar wahala a wannan yankin, saboda kusan ko rahotannin da suka dinga fitowa ba a baya bayan ana magana akan cewa yawanci waɗanda suka fito daga garin ne su ne suka ba da labarin ma ainihin abin da ya faru, ko kuma waɗanda aka kai su asibitoci, aka je aka same su a asibiti, aka musu tambayoyi akan wannan.
To kuma kaga irin waɗannan abubuwan dama a yanayi irin wannan, idan yanayi ya riga ya kwaɓe, to a lokacin da ake cikin tsaka mai wuya akan samu gambiza ta mu'amala tsakanin nagari da akasin nagarin. To kaga in ka ce waɗannan mutane, in ma an samu waɗanda su ɗin ba wanda ake tsammanin ba ne ba, to tunda guri ne da aka ce guri ne mai haɗarin gaske, to ai kaga bayan da za ka yi kai mai duba abin ba tare da ka tantance abin da yake faruwa ba, ba za ka gane wane ne nagari ba, wane ne ba nagarin ba. Dan duk inda aka ce mutane suna cakuduwa a yanayi mai ban tsoro, a yanayi mai haɗari, babu irin abin da ba za ka iya samu ba. Illa iyaka dai babban abin da ake so mu jira hukumomi su fito da cikakken bayani daga hukumar soja, hukumar sojan sama, mu ji kuma menene bahasin su. In an ji menene bahasin nasu, to kuma sai mu kalli abin a doro irin na fashin baki. In mun duba abin, mun yi taza, mun yi tsifa, to sai mu kalli menene shawarwari a doro na kwarewar hangen yadda irin waɗannan abubuwa suke faruwa a duniya, musamman in combat situation.
Watakila lokacin da kungiyoyi da ma masu zaman kansu sun je sun ga ainihin abin da ya faru a gurin. To Allah ya sa mu dace. To ba shi sai mu wuce can Gabas ta Tsakiya. Wannan turka-turka da take faruwa, ka iya cewa a wannan karan dai abin da shi Donald Trump ya faɗa ya tabbatar da shi, magana ta rufe wannan tashar ruwa wanda ake dakon kayayyaki daga ita kanta Iran din zuwa wasu gurare, da kuma hanyar da wasu jiragai suke bi wajen gudanar da harkokinsu na kasuwanci a duniya.
To ai na'am, abinda za mu riga mu kalla, idan Donald Trump an kalla a matsayin ya cika alkawarin ta, to ai Hormuz dama a rufe take, ai rufewa kai rufewa akai.
Eh, amma ai kaga a baya ai akwai irin kayayyaki, saboda maganar da ake yi yanzu, kayan taimako ma da za a kai ƙasashe ba sa wucewa ta gurin, an dakatar da su. Duk wani abu da za a yi, irin ƙasashe waɗanda ake ko ita Iran ta ba su dama na harkokin safara mai da wasu kayayyaki na tattalin arziki, ai da akwai ƙasashen da suke wucewa, amma wannan karan shi ma ya dakatar da komai, ya tsaya cik a wannan gurin, wanda ana ganin cewa wannan matsalar ba ƙaramin shafar tattalin arziki da duniya za ta yi.
To kuwa shafi tattalin arzikin duniya, ita Amerika yanzu ta sa nata blockade din. To ka san ita dama irin ta blockade din area ta wurin shinge, an sa dukkan wani waigi da ake ganin zai tabbatar da kada a samu cewar jiragen da suke da hada-hada a gurin.
Alaka da wasu ƙasashe.
Ƙasashe. Sannan kuma ita mu Amerika, kamar yadda Trump ya zo, ai dama babban abin da ya sa Trump ya shiga cikin halin kakani kai, kamar yadda na faɗa a shirye-shiryenmu na baya, kan cewa tsabar zafin raɗaɗin tattalin arzikin ƙasa ya fi illa a Amurka, akan Amurka da ƙasashe na Europe kawayen Amerika, fiye da yadda Iran take fuskanta, tunda Iran ta mai da wurin kamar toll gate ne, guri ne na karɓar ladan gabi, musamman ga jiragen da suke wuce. To amma idan muka yi nazarin yadda tsarin ita ta fuskar tattalin arzikin ƙasa, in muka kalli Iran, duk da haka a yanzu ma maganar da muke, Iran ta fi sauran ƙasashe ta goma shi na fitar da ɗanyen manta da iskar gas da take sayarwa ga abokan hulɗarta na duniya. Ya kamata mutane su gane ai shi dama Strait of Hormuz, wannan ɓangare na zirin Hormuz, kashi 20% yake samarwa a matsayin leeway, a matsayin wata hanya wanda ake hada-hadar wannan crude oil, ɗanyen mai da iskar gas da ƙasashe. To ya kamata kuma duniya ta sani, banda Hormuz ɗin, akwai gurare daban-daban na mashigin ruwan da ake wucewa da man da Iran take tsaida. Kaga tana da shi a Gulf of Oman, tana da shi a Persian Gulf, tana da shi akwai wani island wanda nan ma ake fito da man Iran nan ake saida duniya. Kuma da muka yi bincike a doro irin na ƙididdiga, idan ka ɗauko waɗannan sauran mashigin ruwan guda uku, tunda su ma international waterways ne kamar yadda Hormuz take international hanyar mashigin ruwan duniya, to sai muka yi ƙididdiga muka gano cewa kashi 95 na cinikin man da Iran take a waɗancan ukun suke.
Kamar yadda Hormuz
Ba wai a Strait of Hormuz kawai bane. Kaga ita tana da alternative.
Don haka Hormuz abin ya fi shafar wasu ƙasashe fiye da ita kanta Iran kenan.
ita kanta Iran ɗin kawai, illa iyaka Iran ta yi asserting power ne. Abinda ake nufi da asserting power, ta jaddada ikonta, ta jaddada cewa tana da control, tunda har ta sa toll gate a wurin. To ka san in ka duba, sannan kuma babban hadarin da su kansa America da masana fashin baki da yawa daga ƙasashen yamma suke ta wato kusan ta baba a kai shine tsawon wani lokaci ne America za ta iya riƙe control ɗin hana shige da ficen, kamar yadda Iran ta rufe, ta yi blockading ɗin Hormuz har tsawon wani lokaci. Sannan kuma abin da suke duba a nan gurin shine akwai manyan ƙasashe, ka lissafa irin su China. Idan ka duba China, idan ka duba India, idan ka duba Japan, idan ka duba Spain, akwai manyan ƙasashe da yawa na duniya daga West, daga ƙasashen yammacin duniya, wasu daga Asia kanta, waɗanda in aka duba za a ga cewa suna da alaƙa da Hormuz. Yanzu kaga abin da China take faɗa, ta fito ta yi kurari. Ita kuma ka san China kurarinta ba irin kurarin Amerika ba ne fa. Ita Amerika takan yi amfani da propaganda wajen yada manufofinta da kuma irin saka tsoro a zukatan abokan gaba, abin da ake kira psychological war. To sukan yi amfani da irin wannan koda ba su tabbatar da abin da suke faɗa ba. To amma ƙasashe kamar irin su Rasha, ƙasashe kamar irin su China ba su cika yin abin a doro na propaganda ba. Ta inda suka fito da policy, idan ka duba foreign policy na Chinese tun lokacin da aka yi a Cultural Revolution na juyin juya hali, wanda Mao Zedong ko Mao Zedong ko Chairman Mao yadda ake kiran shi.
Ko mu anan mu ce motsi tson.
Eh, ko kuma anan ku ce motsi tson, wani lokacin ku ce wane ne wane. To tun daga lokacin manufar foreign policy din China ya ta'allaka ne akan tabbatar da abin da suka kira deliberate action, wato duk lokacin da suka ɗauko mataki da za su ɗauka akan cimma burinsu, musamman abin da ake kira strategic objectives, musamman abin da ake kira autonomous objective irin nasu a manufofinsu, ba su cika yin abin a doro irin na kaɗa gangin ƙarya irin yadda Amerika take kaɗa gangin ƙarya.
Duk abin da zai shafi ɗiyauci na ƙasarsu ko wani abu da zai shafi al'ummar su, su ba sa amincewa da shi.
Duk abin da zai shafi, su ba su amincewa. Kuma hatta jiragen dakon man da ake faɗa, duk da ita Amerika ta yi blockading, ta kankane hanyoyin da za a bi. Kasan Trump ya yi wata barazana, duk jirgin da ya gita to za a yi bashi. To kaga a nan gurin akwai haɗari da ita China take kallo. China ta ce masifa ce a gaban Amerika take fuskanta. Kaga idan ka duba a clear diplomatic language, a harshe irin na diplomasiya, to zaka ga cewa haɗarin a wajen wa? Haɗari ne wanda ita China take fuskanta, wanda ita kai America take fuskanta.
Fuskanta.
Kamar kashedi da jan kunne ne China take wa ita ƙasar Amurka. Duk da dai ita kuma Iran, idan ana gani ne dama, ita kuma Iran dama abin da take kallo, a fara mu gani, a ƙare mu gani. To a nan magana take.
Tunda ko ajiyan ka san maganar da muka yi ta ƙarshe, ɗaya daga cikin abin da dakarun sojin juyin juya hali na ƙasar Iran suka faɗa, dukkan wani abu da zai taɓa tashar ruwa ta ƙasar Iran, to fa ba abu bane da za a lamunta.
Ba ne da za a lamunta. Kuma kaga idan ka duba, banda Strait of Hormuz, akwai ports na guraren shige da fice irin makamantan Tashoshin ruwa din.
Tashoshin ruwa.
To kaga akwai wanda ake da shi a cikin Gulf of Oman, wanda yana nan ita Iran tana amfani da shi wajen fitar da manta. Akwai kuma wani tsibiri, sannan banda wannan akwai wani guda ɗaya shi ma a nan Persian Gulf, wannan tekun Persian. To sai aka yi ƙididdigar gano cewa idan ka kwatanta jimillar ribar da ake samu ta hada hadar man da Iran take ciniki da iskar gas da take fitarwa a duniya, to waɗannan da tsibirin guda ɗaya da tashoshin guda biyu su suke accounting for 95% na man da Iran take fitarwa. Kaga idan ka ɗauko 95% na man da Iran take fitarwa, kaga bai fi ka samu silisi a cikin kashi 5 kila, wanda in ka ɗauko daga abin da take fitarwa daga Hormuz ko abin da yake shige ya fice daga Hormuz, in ka ɗauko wannan kashi 5 ne kawai take nema daga Hormuz.
Amma me yasa Hormuz ya damu ƙasar Amurka da Isra'ila?
Ito abin da ya faru, international waterway ne, hanya ce ta ruwa wadda ake dakon irin man da Isra'ila da Amurka take
Wa'ancan sauran guda uku su ma hanya ce da ake gudanar da harkoki na kasuwanci tsakanin ƙasa da ƙasa da duniya, amma su wannan kullum in za a yi magana an fi kallon wannan mashigar ta Hormuz.
Ito ai dama ita mashigar Hormuz ɗin nan, ka san ko su ƙasashen Europe da America din ai suna da alternative waterways, misali wasu hanyoyi da ake ganin kaman Hanyoyin dogaro ne wanda za a fitar da harkoki tun daga baki ɗaya. Idan ka duba yadda tsarin lissafin da ƙididdigar yake, shine ga baki ɗaya Hormuz ɗin ma da ake magana, accounting take for 20% na shige da fice na man da ake fitarwa da iskar gas. To amma dai shi abin da ya sa Amerika da Isra'ila suka damu, saboda guri ne wanda yana da abin da ake kira strategic value, yana da muhimmanci saboda guri ne wanda ake hada-hada, kuma duniya ya fito fili an gani. Sannan kuma duk da cewa ba wai duk shi yake ba da cikakken kashin buƙatar da ake buƙata na man da ake wuce da shi ba, a'a, suna kallon cewa ba ƙaramin ci baya aka samu ba. Akwai abin da ake kira strategic failure, akwai kuma tactical success. Idan ka duba ita yanzu America, in ka duba za ka ga ƙoƙarin da take wata nuna duniya cewa wannan karɓe ikon fa ba abu ba ne wanda zai dawama, sai dai kawai abu ne wanda duniya za ta kalle shi a bigire irin na fashin bakin masana diplomasiyar duniya da dangantakar ƙasa da ƙasa. Abinda za su kalla a nan shine, shin wai akwai tabbacin ɗorewar mallakar da Amerika da Trump suke cewa sun sa wannan shingen sun kare shingen da dama at the initial stage, a matakin farko a cikin shingen ake, wanda Iran ta riga ta dora, ita ce ta fara sa wannan dan ba. To rashin tabbas din menene repercussions, menene illolin, me abin zai haifar, wani abu ne wanda za mu gan shi a cikin 'yan kwanaki masu zuwa.